الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، إنما أنا قاسم والله المعطي، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkan mu da sake saduwa a cikin wannan safiya mai albarka, a cikin wannan darasi mai albarka, safiyar Juma'a, ita ce ta 23 ne ko? 23 ga watan 8, 23 ga watan 8, miladiya 2024. Shi gaba da karatun littafin Sunan Abi Dawud da Sijistani a cikin Kitabul Manasik, babun fil jaradi lil muhrim. بسم الله الرحمن الرحيم. حدثنا محمد بن عيسى حدثنا حماد عن ميمون بن جابان عن نافع عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الجراد من صيد البحر. To, satin da ya wuce mun karanta abubuwan da ya halatta mutumin da yake cikin harami zai iya kashe su a cikin harami, ba laifi ba ne. To, shin shi ma ko kuma su ma fari haka suke, suna cikin wayanda kashe su laifi ne a cikin aikin haji ga wanda harami? Shi Abu Dawud ya kawo. To, wannan kuma abubuwan da aka samu saɓani kansu ne, wasu suka halatta kashe su, wasu kuma suka hana. To, shi yasa ya kawo shi a wannan babu. To, wannan hadisin da muka karanta yanzu, wani za ku ga wani bakon isnadi ne, isnadi ne bako. Ta yaya ya zama isnadi bako? Wato Maimun bin Jaban, Maimun bin Jaban ko Jaban takan Nafi, isnadi ne wanda ba mu saba jin shi ba. Shi kansa Maimun bin Jaban din a nan gun shine farkon hadisin da muka karanta cikin Sunan Abi Dawud, alhali muna juzu'i kusan na ƙarshen na uku muke, amma sunansa bai taɓa bayyana ba sai a nan gun. Asalinsa mai rauni ne shi Mamun, wato Maimun bin Jaban rarrauna ne, wato saboda jahala. Za ka ji kai ma jahala ta bayyana gare shi, rashin ambaton sunansa da yawa. Sannan kuma ta kan Nafi, har yanzu kuma ga Nafi ta kan Abu Huraira, ba sa ba shi ba.
عن أبي رافع.
Na'am.
عن أبي رافع.
To dai ana bi Rafi, Maimun bin Jaban ta kan Abu Rafi, Abu Rafi daga Abu Huraira, shi ma ba ne. Abu Rafi ya riga Abu Huraira zuwa cikin musulunci, saboda haka ya zama yana karɓa gun Abu Huraira abu ne wanda yake da wahala gaske. Wanda aka same shi, shi zai bayar. Haka ne, duk da zai iya faruwa wata rana a ce Abu Huraira na wurin, shi kuma Abu Rafi baya nan, ya zama zai Abu Huraira ne zai bashi, zai iya faru nan, ba mustahili ba ne aslan, sai dai hakan bako ne. To, aljaradu min saydil bahar, cewa fari suna daga cikin abun da wanda yake cikin harami zai iya kamawa ya yi amfani da shi. Don muna kyaman fari, gani ma muke cinsa ba daidai ba ne, alhalin wasu suna cinsa har amma nan gunmu ma haka yake, matsayin haka bai wuce haka ba ne. حدثنا مسدد حدثنا عبد الوارث عن حبيب المعلم عن أبي مهزم عن أبي هريرة قال: أصبحنا ko أصبنا صرما من جراد. Mun samu daman farauto wato wasu jama'a daga cikin fari, wato fari masu ɗumbin yawa. Fakana rajulun minna yadribu bi sawtihi wa huwa muhrim. Da muka gansu, wani yana cikin harami amma zai iya dukan farin da bulalarsa ya kashe. Faƙila lahu, sai aka ce wa wanda yake buge su da bulala: inna hadha la yasluhu, kashe fari baya halatta.
La yasluhu huna ay la yasihu ne. Fa zukira zalika lin nabi, sai aka gaya manzon Allah. Fa qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna ma huwa min saydil bahri. A ku je kawai ku kama, ba wani abu, yana daga cikin saydul bahri. Wa uhilla lakum saydul bahri ma dumtum, saydul barri ne ma dumtum hurum na bahar. To sami'tu Aba Dawud yaqulu Abu Muhazzim da'ifun wal hadithani jami'an wahamun. Wannan hadisai guda biyu duka na cewa aljaradu min saydil bahri wahami. Kun ji yana Abu Dawud da kansa da ya ruwaito su yana neman tada su aiki. Babun fil fidya. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا حماد عن ميمون بن جابان عن أبي رافع عن كعب قال الجراد من سيد البحر. Kun san me yasa na tsallake shi? Don na ci kun ce to ku gaya min wani ƙari muka samu ciki da muka karanta. Na babu abin da muka yi ne, to na me za mu koma kansa kuma? Na babu fil fidyati. Yanzu kuma yana so ya kawo babin wato bashi da mutum zai biya in laifi ya kama shi a aikin hajji, fidiya. وحدثنا وهب بن بقية عن خالد بن طحان عن خالد بن الحذاء عن أبي قلابة عن عبد الرحمن ابن أبي ليلى عن كعب بن عجرة. كعب بن عجرة sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shi ma yana daga cikin sahabbai wanda ayoyi suka sauka kansu. To shi kam aya ta sauka gare shi ta kawo mai rangwame saboda wahala da ya ci karo da ita, har Allah madaukakin sarki ya ga ya saukar da aya don kawo mai mafita. Wato saboda mutum ne mai ƙarfin niyya, azim, wanda yake da wato kafewa akan dokar Allah madaukakin sarki. Wannan ne za ga yanzu abin da zan yi faɗa. Ya ce Kabu ɗan Ujura daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce marra bihi zaman al-Hudaybiyya, sadda aka je husul Hudaybiyya, manzo Allah ya zo ya wuce shi, faqala, ya ce qad azaka hawa mura'sika, ƙwarƙwata da yake kanka ya baka wahala, ƙwarƙwata ta bashi wahala, wato ƙwarƙwata har tana cin fatan naman fatan kansa. Qala na'am, ya ce ƙwarai haka aka ya Rasulullah. Faqala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ahlif. Kaga kuma lokacin ba lokacin da za a yi aski ba ne yayi, ka je ka yi aski, wato laruri kenan. Ad-daruratu tubihu al-mahdhurat. Al-mahdhurat huna da aka haramta ne. Ad-daruratu tubihu al-muharramat. Wadda mahdurat yaren yan usulul fiqh ne, amma asalin sa yana nufin mai Muharram. Laruri zai halatta haramu, shine kawai abin da ake nufi. Wato matsi, takura zai kai ga abin da ya haramta ma a ce ka aikata shi, saboda laysa alaikum bid-dini min haraj. Manzo Allah ya ce masa ka aski, sun masba shatan nusukan, bayan wato ka yi aski sai ka biya fidiya. Shine dalilin kawo babu, za ka biya askin da kai don ba a aski a nan gun, an hana a yi aski. To laruri kuma ya kama yanzu dole shi ƙwarƙwatan nan ta ya zai rabu da ita ba ya yi aski ba? Lokacin da zai aski kuma bai halatta ya aski ba. To sai ka ce ya je ya aski, amma dai zai biya dabba. Ko in baka da dabba ka yi azumi kwana 3, ko ka ciyar da miskinai guda uku, kowannensu mudun dibino. Ala sitati ne, ala sitati masaki. Kun ga nan kuma kawo masakin ne guda shida ne. Ta. Kenan yanzu idan aka yi askin nan, ƙwarƙwatan nan za su rayu ne ko za su mutu? Wa ya kashe su? Wanda yake cikin harami ne ko? Kenan wanda yake cikin harami zai iya ya kashe wani abu, gashi kuma ya kai laifinsa biyu ne, ga aski ba a mahallinsa ba, kuma ta dalilin askinsa akwai kashe rai, shine wayannan ƙwarƙwata. Saboda haka zai biya.
Wato ce masa hawam kawai itlaqil kulli ne alal juz'i. An faɗi wannan kalman ta hawam ba don ƙwarƙwata tana cikin hawam ba, an ba da sunan ne, sai dai abun nufi shine alkummal alal isti'ara. Wannan lafazin cewa hawam ne aro kalmar aka yi aka ba su, don su ba sa cikin hawam asal. Amma manzo Allah ya yi isti'malin wannan kalman sadda yake masa bayani, saboda haka baya da za a yi marwaci shi kuma ya canza kalmar. Saboda haka manzo Allah ya yi amfani da hawam ne, bai ce qad azaka ummalu ra'sika ba, bai faɗi haka ba. Duk da cewa aka gane cewa ashe ummal zai iya shiga cikin hawam tunda annabin Allah ne ya faɗe shi. Shi yasa aka saukar da faman kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'sihi, adhan min ra'sihi, wahala ta samu mutum a kansa, fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusukin. An ambaci azumi kwana na, an ambaci sadakar wace iri, an ambaci abin yankan mene. Qur'ani yana idlaqin wani abu ne ya bar shi, manzo Allah ya zo sharhance shi. Wa anzalna alayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Manzo Allah shi zai zo yayi bayani. Wa bayyana nabiyyu, sai manzo Allah ya bayyana anna siyama salasata ayyamin ne, azumin kwana 3 ne. Was sadaqatu salasatu asu'in ne, sa'i 3 ne sadaka. Li sittati masakina, kuma za a ba miskinai ne guda 6. Li kulli miskinin nisfu sa'i, kowane miskini za a ba shi rabi. Wa nusuku, abun yankan da Qur'ani bai bayyana ba, shatun, karamar dabba. Kaga sunna ce ta bayyana ba Qur'ani ba. Qur'ani gundarin sa kawai ya faɗa, sunna kuma ta zo ta bayyana shi, alayhi salatu wassalam. Wa hiya shatun tajzi'u fil udhiyya, abun da zai isan ma wanda yannan laifi yawo irin dabbar da za ta isar masa alayya, wato duk dabbar da ba ta iya yin layya ba ta yin fidiya. Na'am, sai ya ce ثم إن الآية الكريمة والأحاديث المتفقة على أنه مخير بين هذه الثلاثة أنواع. Hadisai da ayoyi duka sun bayyana an ba shi zaɓi ne, tunda an ce au ko fa fidyatun min siyami au sadaqatin au nusuk, wannan zaɓi ne, wato duk ɗaya daga ciki da ka samu kai falillahi alhamd, ya wadata. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا حماد عن داود عن الشعبي. ما سنن شعبي؟ نعم، عامر بن شرحبيل. Kaga ba balarabe ba ne. Me yasa muka ce ba balarabe ba ne? Sharahbil ba sunan Laraba ba ne, sunan mutanen Farisa ne, sunan yan tsallaken kogi ne. Sunan ina? Yan tsallaken kogi. Ina ne yan tsallaken kogi? Ba hayin gada ba, ba hayin gada ba, muna nufin yan kogin mawara na Dijila kenan. An tsallake Laraba don daga Dijila abin da ya turo yamma shine Iraki kenan. Iraki ya shiga cikin Saudiya. Abin da ya baya mawara an nahari suke ce masa, ba suna yan tsallaken kogi ba, mawara an nahari suna can bayan Dijila, bayan tekun Dijila. Iran ka shiga ciki ka danna har China. To shi Amir bin Sharahbilu dan can ne. حدثنا موسى بن إسماعيل عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن كعب بن عجرة أن رسول الله قال له من قال يا كعب بن عجرة إن شئت فانسك نسيكة، إن كغدا ما كينك أخويا صدق أيوة أن أسكي، وإن شئت فصم 3 أيام، إن كغدا ما كي أزمي كوانا أكو، وإن شئت فأطعم 3 آصع من تمر لستة مساكين. Ya fito? To in shi ta nan shi ya nuna kowanne ya kama yayi ya wadatar. Abinda Bukhari ya kawo shi a cikin babul kafarat kenan. Munziri bai ce komai ba kan wannan hadisi, bai ce ya inganta ba, bai ce bai inganta ba, saboda shi Munziri yana zuwa yana bayani sharhantar hadisan Abu Dawud.
عفوا. حدثنا المثنى حدثنا عبد الوهاب حدثنا نصر بن علي حدثنا يزيد بن زريع. هذا وهذا لفظ المثنى، محمد بن المثنى دي محمد بن المثنى. عن داود عن عامر عن كعب بن عجرة أن رسول الله مر به زمن الحديبية فذكر قصة وتمك وتشكينا فقال أمعك دم؟ Kana da dabban da zaka yanka shine ame amaka damu. Ku duba sha'anin wato larabci, shi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana amfani da jawami'ul kalim ba, to yana buga jawami'ul kalim a fili bana. Amma aka damun, kana tare da jini ne, wannan shine yaren mu kenan. Amma kana da abun yankawa shine kaga jawami'ul kalim ne amfani da. Amma aka damun, qala la, ya ce ba ni da. Qala fasum salasata ayyamin, to kai azumi kwana 3, aw tasaddaq bi salasati asumin, ko kuma kai sadakan mudu 3 min tamrin ala sittati masakin baina kulli miskinin sa'un, kowane miskini ka bashi da in sun zama wato shida a raba musu. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا الليث عن نافع أن رجلا من الأنصار أخبره عن كعب بن عجرة وكان قد أصابه من رأسه أذى. كعب بن عجرة يا سامو wato cutarwa ta ƙwarƙwata a kansa, fa halaka sai yayi aski. Fa amarahu nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama an yuhdi hadiyatan baqara. Kun ji wata kuma bakara ba ta kawo cikin shatu. Me yasa aka kawo lafazin? Wato kasa akwai wani ya ruwaito abu sai ya canza matsayin abin da za faɗa. Madadin ya faɗi shatu sai shi bakara, ko bakinsa ya yi zamiya ya faɗi bakara a madadin, sai ya ce masa wahani. Wato yana so ya ce mene tinkiya sai ya ce saniya. Shi kuma wanda ya ruwaito gunshi bai so ya canza mai, sai ya ce to ni dai a rannan da na ji shi cewa ya bakara ce, saboda haka ba zan canza masa ba. Kamar da ya samu da mu sati biyu ne ko da suka wuce, muna so mu ce ya haramta da muka ce ya halatta, haka ne? Akan wani matsala ne kan ni yawwa ta kai zahab bi zahab ko da ta'am bi ta'am bi tafadul bainahuma, bai halatta muka ce yana halatta, haka ne ko yana halatta muka ce baya, abu dai wanda yake makamancin wannan. Na manta yana son in gyara baya bata zo min ba sai yanzu. Wannan ana ce masa wahani. To wannan in ya yawaita a cikin rayuwar mutum, malaman hadisi suna tsantsenin karɓar magananka. In ya yawaita ba a majalisi da za ka yi biyu uku uku huɗu, gobe ma ka yi, to yaushe za a amince da mai aka karɓa gunka? Daidai ɗinka aka karɓa ko kuma? To haka kuma yakan faru bayan mutum ya tsufa ya girma, yakan faru kuma bayan littafin mutum ya lalace ko an sace ko an ƙwace masa a hanya yana tafiya, wanda suke ce masa mene ikhtilaf, shekaru sun yi fara yawa, ko kuma daurin tomtom ya yi wa mutum yawa shi ma, to shi ma yakan faru.
Ne hanjum ma ɗum waɗai.
A waɗai sai ka fara surute surute, kana so ka faɗi abu kaza kai kaza, kana so ka yi ba dai kai kaza. To idan ya faru sai su fara takazanzan da karɓar maganganun ka tukunna, a ce a bari a ga wannan abun za a samu sauƙinsa ko kuma dai ya wuce ta haka kenan, shi kuma ya tafi ta haka. To in an samu sauƙi to sai a fara sa bracket cikin magananka, sai ce ga maganan da muka karɓa kafin ya fara samun wannan matsala, ga kuma wacce muka samu bayan, kaga in bracket kenan, ga wacce kuma wannan bayan ya zama kaza, sai ka zabi ta karɓa kai. To sai zama wane ya karɓo gunmu, sai ce ya za a iya karɓi hadisi gun mukhtalif wanda kwakwalwansa ya samu dameji, ya samu damewar ƙwaƙwalwa, sai ya ce a ya karɓa ne kafin ƙwaƙwalwar ta dame. Wato wanda aka karɓa kamun damewar ƙwaƙwalwa madalla fa hayya halal kawo muna so, wanda kuma ba wancan abu, to yanzu Allah mai laifin zaki ai a to shi ba sa kiyaye shi. Eh na ji ne. To wannan tsantseni ne, an ce kan tsantseni.
To wannan fa a yi shi a kan loma ya fi. Mafhum? Don tsaye ne a kan loma, ko kun gane ko ba gane ba, haka za mu wuce. حدثنا محمد بن منصور حدثنا يعقوب حدثني أبي عن أبي إسحاق فحدثني أبان يعني ابن صالح عن الحكم ابن عتيبة عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن كعب بن عجرة قال أصابني هوام في رأسي. ننكم الشيخ بعد الأباني da kansa. Wa ana ma rasulillahi amal Hudaybiyya, muna tare da manzon Allah a shekarar da aka yi yaƙin sulhul Hudaybiyya. Kaga a can aka ce zamana, nan kuma aka ce ama, duk abu ɗaya ne. A shekarar da aka yi ko zamanin da aka yi Hudaybiyya. Hatta takhawwaftu ala basari, kwarkwatan nan ta cinye min kai har na ji tsoron makancewa. To ba su da shampo ne? Babu shampo. Fa anzala Allah, mu ko da muke da shampo wa zai sauke ma aya? Sai Allah ya saukar masa fa man kana minkum maridan aw bihi adha min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk faman lam yajid fa fada'ani Rasulullahi, manzo Allah ya kira ni, qala, manzo Allah ya ce a halik ra'saka, ka je kai aski, wa sum salasata ayyamin aw at'im 60 sittata masakina faraqan min zabibin. Faraqan min zabibin shine wato mudu na zabib a madadin dibino, aw nusukin, aw nusuku shatan, ko abin kus yadda ka faɗa, awin nusku shatan. Fa halaktu wa ra'si summa nasaktu, sai na yi aski sai na yanka dabba. حدثنا عبد الله بن مسلمة القعنبي عن مالك. Imam al-Qanabi ana cewa in dai a maganan wato kafewa wajen tsoron Allah da samun albarkan ilimi, Maliku ba abun da yake guda masa. Allahu akbar. Abdullahi bin Maslama al-Qanabi Allah ya mai baiwa na tsoron Allah matukan gaske, kuma ya masa haske na ilimi. Almajirin Malik ne, amma bai taba daga Imam Malik kai ba, wato bai taba Maliku ya faɗe ya ja ba, duk da ya san Allah ya bashi ilimi, ya san ma wasu suna raɗe raɗin a baya can, in wato an kuma a gefe ana hira, wasu suna raɗe raɗin cewa ya ma fi Maliku tsoron Allah, amma ba a taɓa samun sa, wato tsaban ladabi ga malaminsa, ba a taɓa samun sa da Malik ya faɗi kaza ko da ba haka ba ne ra'ayinsa, to zai shiru abunsa, sai daga baya in ya zo faɗar tasa sai faɗi sabanin na Malik. Zaka ce akan makalla ga Imam yana cewa sabanin naka, ce wallahi ni ma na ji shi ya faɗi wannan. Kaga nan ma ƙarfafa Malik ne, ni ma na ji lalle Malik ya faɗi wannan. Bai ce a a ba haka ba ne, ai shi ba bakin komai yake ba, yau shi ma Malik yake da kaza, ga mutane babu. Ce lalle ni ma na ji ya faɗi wannan magana, shikenan. Ba zai tilasta shi kuma ya je ga to shi yasa aka ce Allah sai ya sa albarka cikin harkar ilimin sa. Allahu akbar. Allah ka ba mu ikon koyi da su. An Malikin, shi yasa kaga Bukhari da yake nadaman bai samu karɓan hadisi gun Malik ba, shi Imamul Bukhari ba raina Malik yake yi, da bai samu dama ba sai ya kankame wa Kanabi, ai ya ga Kanabi shi, sai da ya tashi zai littafinsa sai shi to jama'a, ni Allah bai bani dama in karɓi ilimi gun Malik ba saboda ban riske shi ba, amma na yi riba da samun manyan almajiransa wanda kuma duniya ta shaida almajirai ne masu da'a ga malamansu. Saboda haka a littafi na farkon babin duk da zan sa, in dai akwai hadisin Kanabi an Malikin, da shi zan buɗe littafin. Wannan shine Imamul Bukhari. Yayin da ma matasan ilimi ganin suka me yasa ma Bukhari ya kamata ya girmi Malik ko ba haka aka yi zarin ilimi ba, haka ba ne. Shi Bukhari in ka dubi littafin sama, hanyar duk da yake samun inda zai ɗosana ya sa tiyonsa abin Malik da zai ja ita zai bi. Wannan malamai sun yi bayani a muqaddimar Imam Bukhari me yasa ya kawo ya buɗe littafinsa ya ma sa irin wayannan hadisai ce a saboda ganin girman Maliku da kuma nadaman asaran karɓan ilimi kai zai ƙunshi. Inda jama'a za a yi haka ilimi zai yi albarka. An Abdul Karim ibn Malik al-Jazari an Abdurrahman ibn Abi Layla an Ka'ab ibn Ujra. Kun ga tunda muka fara babin Abdurrahman ibn Abi Layla shi yake kun karɓa kun Ka'ab ibn Ujra. To wannan kuma girman Abdurrahman ibn Abi Layla ne a cikin, domin Ka'ab ibn Ujra ana daga cikin manyan sahabbai ne.
Kenan Abdurrahman ibn Abi Laila ko da tsaka tsakiyan tabi'ai yake, to yana fa da manya-manyan malaman sahabbai. Da yake sun kasan tabi'ai ɗabaka ta kai 15 suke da shi, wato kamar tsare ku, tsara ta farko, tsara ta biyu, hawa na uku, hawa na huɗu, yana sauka haka. To su Ibn Abi Laila a tsakiyar suke. Wanda suke gaba gaba su ne su Abu Muslim al-Khawlani, su Ibn al-Musayyib, in kun tuna ko, to su ne sahun farko. Irin su Uwaisu bin Amir, Uwaisu al-Qarani, irin su ne a gaba gaba can a sama sama, inda ma za a iya ja wasu ce sahabi ne, wasu ce tabi'i, su ne sahun farko. Ya ce ayyu sai akabu ujra fi hadhihi qissa zada, ya yi ƙari, shine dalilin da Abu Dawud ya kawo wannan hadisin isnadin kuma. Ayyu zalika fa'alta ajza anka, duk wanda kai cikin uku ya wadatar, in ji manzon Allah. Babul ihsari. Al ihsaru, malamai sun samu saɓani kan lafazin ihsar, ba ma'anansa ba, aikinsa. Ihsar shine me za ce fadde ko me za ce masa tsare tsarewa, wato wani abu ya zai sha make mutum ya tare ma gaba da baya, shi ake ce masa ihsar. Yana yi a kama mutum a kulle shi, musiri ne sunan shi. Yana yi wa kana zaune ba igiyan kowa a hannunka, babu a kafanka, amma ba baya ba gaba, ihsari sunan shi. Yana iya yiwa akwai daman ka koma baya, amma ka je gaba inda manufarka take babu zuwa, shi ma ihsari ne. Ya ɗauki ma'ana guda nawa kenan? Ba gaba ba baya, ko kuma daure ba motsi na ihsari. A'a, zan iya yin bayan koma inda na fita, amma in ƙara su inda na nufa babu, shi ma ihsari ne. To abin da ya faru kenan ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo zai umra, Quraishawa suka ce ba zai shiga ba ko? Kaga yana da dama ya koma garin su, amma kuma baya da daman shiga inda yake nufi. Duk da lokacin an samu ƙarfi na za a iya fatali da umarnin wayannan kafiran a wuce, amma manzo Allah bai yaka ba. To yaya idan mutum ya kamo hanya na zuwa umra ko aikin haji, sai wani abu ya zo ya tsare gabansa ya hana shi, ya zai yi? Shine abin da ake tattauna yanzu anan. Sannan ko mace wacce mijinta ya rasu, ta biya aikin haji, ta biya kujeran haji, duk da tsadansa na yanzu nan, ta fara zuwa bita, sai mijinta ya rasu, ya za ta yi? Za ta je aikin haji? Ba za ta je ba. Malamai suka ce kai, inda ba don jirgi ba ne, don jirgi kan bai da zai a mai da shi yayi, don mata mijinta ya rasu, ta zo airport, ta hau jirgi, jirgi ya tashi bai fi nan da hayin gada ba, mijinta ya rasu. Yanzu sai a kira pilot a ce dawo. To nan kafin ka ce shikenan za ta je aikin haji. Amma in ba haka ba, ba ta da hanyar da za ta je aikin haji. Wasu kuma hakan ma exam ma za su je su yi ba. Mijinta ya rasu amma tana da final exams, sai ta je ta yi. Waye ce ki je ki yi? Ke kin fi ƙarfin ki mutu? Abin da yasa aka hana ta aikin haji, wajibai ne guda biyu kanta. Zaman takaba ya zama wajibi yanzu kanta, shi ne ma yanzu ya fi aula, domin shi fita yake yi, ana gama shi. Amma aikin haji gama shi na wa zai ɗebo rayuwanta ya ce rayuwanki ya ƙare saboda ki samu ki je da wuri? Kaga ba san ranar da za ta rasu ba. Saboda haka ita ba ta da maganar zuwa aikin hajji. Sadda ake tafiya da ƙafa ko da dabbobi, ko ta kai Maiduguri, kai ko ta kai Sudan, aka ce in dai labari ya kai mata, to ba maganar da wucewa kuma. Don saboda tana jin mijinta ya rasu, ta kaba ya hausa kanta. Abinda za ta yi dawowa. Mace mai takabar da ba yadda iyayenta suna kwance a asibiti, in babanta ne yana kwance a asibiti, babu wanda zai tsaya kansa da rana, haka da daddare. To za ta je da rana ta yi ni da shi, amma da daddare ta bashi shi kaɗai ta dawo gida. Ta kaba shi ta kai wannan ƙarfin, ko zai mutu bayanta, amma za ta yi ni da shi, amma ta kwana da shi ba yadda ba. To Hasali ma mu misali yanzu irin ƙasashen da suka ci gaba, me ya haɗa majinyaci da mai kula da kai na gida? Akwai? A suna karɓan ka sun sa ka cikin ambulance, magana ya ƙare, kai da ganin patient naka ko mutuwa ko rayuwa. Sai ya warke za a sannu za a gan shi. Nan wani abokin mu a Gombe kai baban shi Egypt, wani babban malamin mu ne a Gombe. To yana ba mu labarin shi suna isa da aka sa cikin ambulance nan aka tafi da shi, bai sake ganin shi ba kuma. Ya ce to shikenan na kawo mahaifina kenan inda za a kashe min shi. Kaga wannan tunanin da zai zo mutum. Sai da aka gama aikin aka bashi, aka dawo masa da shi, aka ce kuma asibiti sun sallame ka, ina zan zauna? Ta ce aka je ka kama hotel. Dama mu matsalar mu da maras lafiya mu ga rashin lafiyansa, in tiyata ne mu masa, kuma mun yi. Da Allah ya bashi basira ya gane mahaifinsa nan an mai aikin nan amma ba dole ba ne ya rayu, sai sauri ya dawo da shi kuma ya rasu a gida. Kaga da ya samu matsala yanzu da ya rasu a can, za a ce masa to ya nemi yadda zai tukun maganan binne shi ma. Eh, ƙaramin magana ne? Eh mana, nan Abuja ma ya ka biya ai.
Binne mutum ne malam?
Ƙwarai kuwa. A tammi bana men ɗon leddi ɗon buuti mere. To, حدثنا مسدد حدثنا يحيى حدثنا حجاج بن حجاج الصواف حدثني يحيى بن أبي كثير عن عكرمة قال سمعت الحجاج ابن عمرو الأنصاري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كسر, wanda ya karye, أو عرج, ko ya yi targade, فقد حل وعليه الحج من قابل. To ya fita daga cikin harami kuma shekara mai zuwa ya zo ya aikin hajji. Wannan kam fasakh al-hajj, haji ya bashi. Kaga ko ba laifinsa ciki ai. Ko? حدثنا محمد بن المتوكل العسقلاني وسلمة قال حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن يحيى بن أبي كثير عن عكرمة عن عبد الله بن رافع عن الحجاج بن عمرو عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من كسر أو عرج أو مرض, ko ya rashin lafiya. فذكر معناه. فقال سلمة بن شبيب قال أنبأنا معمر, ba أخبرنا ba ne dai faɗa can ko حدثنا. حدثنا النفيلي حدثنا محمد بن سلمة عن محمد بن إسحاق عن عمرو بن ميمون قال سمعت أبا حاضر الحميري يحدث عن أبي ميمون بن مهران قال خرجت معتمرا, na fita zuwa aikin umra, عام حاصر أهل الشام ابن الزبير بمكة, a shekarar da mutanen Sham suka zo suka yi wa Ibn Zubair talala. Kaga hasara ma'anar ta yana nan, gashi yana zaune ba igiya, amma ba fita ba shiga, hasara kenan. Mutanen Sham su ne suwa? Abdulmalik bin Marwan ko Marwan ba shi ne ya samu rikici da Abdullahi bin Zubair ba? Kai mu ce Abdulmalik bin Marwan. Abdulmalik bin Marwan, a kusa akwai lokacin da musulunci aka samu shugabanni guda biyu. Musulunci, amirul mu'mina guda biyu, na 'yan Sham da na 'yan Hijaz. Abdulmalik bin Marwan ya tare Jordan, Palestine, Lebanon, Sham nasa ne. Ibn Zubair yana da Makka, Yaman, Bahrain, lokacin duk ba a raba su kam ko, amma dai suna cikin mallakarsa. Imarat, Qatar, da Abu Dhabi da Kuwait, Iraki, nan kuma nasa ne. Shugabanni guda biyu. To shi ɗayan da ya samu saidara kan ɗaya, shi Abdul Malik bin Marwan, sai ya yi rashin sa'an samun mustashar, ko kuma ce mai sahibu shurɗa, commissioner of police ne, waye ba 'yan sanda na ƙasa ne? Na IG ba? To IG-nsa Hajjaj bin Yusuf Saqafi ne. Kaga matsala ta faru kenan. To Hajjaj bin Yusuf Saqafi shine IG. IG ma da ya ƙwace wa wani yayi, wanda ya karɓi bakoncinsa ya murɗe ya karɓa. Akwai wanda ya zai samu shine masa dalilin ganin shugaban ƙasa.
Kan a kwana biyu an ƙwace matsayin wancan ne an bashi. Kan a kwana biyu bayan IG har ya zama gwamna. Eh, ta kadari ne sosai. Aka bashi gwamna. Farkon aikin da yake zai buɗe da shi shine kashe Abdullahi bin Zubair. To a shekarar mahajjata ba su ma sun ɗanɗana kudansu saboda Ibn Zubair ya halatta Makka shi Hajjaj saboda ya samu daman kashe Ibn Zubair, Abdullahi bin Zubair. Abdullahi bin Zubair sahabi ne, sai kuma Hajjaj ba sahabi ba ne. To wannan shine abin da ya shekarar da mutanen Sham suka zo suka Ibn Zubair hisab, shekarar da suka zo suka masa talala. Daga ƙarshe aka hana duk wani abinci da zai shigo Makka. Ana aikin hajji fa, duk wata tawaga, duk wata oda da ai ta abinci in an zo sai Hajjaji sai ya sha bayan gari. Wannan harkar siyasa ce mai munin gaske. In ba ku da abinci ta yaya za ku rayu? Wato abin da ake so a nan ba, mabiya bayansa ma sai sun nadaman binsa, za a cusa musu kyamarsa. Wato ta dalilinsa ne muka samu wannan, muka tsinci kanmu a cikin wannan yanayi. Kun san yin siyasa suna da irin wannan abubuwa? Za ku fahimci yaren yanzu tunda kun jiki magayi ne. Da ƙarshe ya dinga jefa wa garin Makka bama-bamai. Shi Hajjaj bin Yusuf yana bayan gari abunsa yana kwance. Bama-baman lokacin da yake ba shi gaba da majaujawi ake yi. Kun san majaujawa? To majaujawa a lokacin itace ake haɗawa, manya-manyan itatuwa sai a haɗa, sai a sa roba a tsakiyarsu, wanda kamar dai zaka roba na yanzu nan, sai a sa mulmulin abin nan laka da wuta a tsakiyarsa. Duk inda ya je buga bombin zai, saboda ba shi gaba lokaci har ɗakin Ka'aba ta ƙone. Ana aikin Hajjaji bin Yusuf. Da ƙarshe aka shigo waɗanda suke, Ibn Zubair ya fita ya yi huɗu ba, ya ce jama'a wannan al'amari ya riga ya lalace. Harami shine dama inda Allah ya ce wanda ya shigo ko da in ban da wayancan dabbobin da muka karanta a satin da ya wuce babu abin da ya halatta a kashe shi, bellantana dan adam. Ai don wayancan an yi abubuwan can don a kare mutuncin dan adam ne, haka ne? To dan adam bai tsira ba. Duk wanda yunwa ta kai masa ko takura, ni na yafe mai, ya sulale ya koma bayansa, domin abin da yake buƙata kenan dawa. Haka kaka gani mutane suna sulalewa suna koma bayan Hajjaj bin Yusuf. To ya sai abin gaba ya tara don ko karayu ka je, dama shine dabararsa. A kan karayu ka fita garin ai, shi ake ta fita, ake ta fita, ya rage bai fi mutum 12 ba tare da Ibn Zubair har ƴaƴansa. Yunwa ba wasa ba ne. Duk al'ummar da ake azabta ta da yunwa, insha Allah za a karya ta. Yunwa ba wasa ba ne. Akan yunwa ba abun dan adam ba zai iya yi ba, babu shi. In dai manyunwa shine duk abun da kake zato zai iya yi saboda ya samu ya ceci rayuwarsa. To Allah ka tsare. Da ƙarshe aka je aka kama, aka je aka kashe ɗan uwansa tukun a Iraki, ƙaninsa, uwa ɗaya uba ɗaya. Gwamnan ya tura aka je aka kashe shi, aka yanka kansa. Kun san mahaifiyar Abdullahi bin Zubair da ƙaninsa kuwa? Asma'u Shifa'ir Abubakar, ita take haifansu. Ita kuma tana raye. Duk wannan abun da aka yi, duk baƙin cikin duniyar nan a cikin ranta. Da aka ɗauko kan Mus'ab ɗan uwan sunan shi, da kansa da gemunsa da komai ya jige da jini jam. Sai aka zo aka ce mata ga goro, ga goron sallah. Aka wurga mata kan ta cafke shi. Wallahi. A ina aka yi wannan? Na'am. Saboda haka mutum ya kiyaye kansa kawai. In Allah ya tsine wa mutum ba abin da ba zai iya yi ba. Da ƙarshe aka kashe shi, shi Ibn Zubair din aka masa yankan rago a ɗakin Ka'aba. Aka rataya shi, aka sunkuyi da kansa haka, jinin sanda ya zube kaf jinin jikinsa. Allah ka mana gafara. من كسر أو رجع أو مرض فذكر معناه. قال سلمة بن شبيب قال أنبأنا معمر النفيلي حميري يحدث عن ميمون خرجت معتمرا عام حاصر أهل الشام ابن الزبير بمكة وبعث معي Rijalan min qaumi bihadin, wasu mutane cikin 'yan uwana sun turo da dabbobin hadaya. Falamman haina, sadda muka isa ala shami, mana'una, sai mutanen Sham suka hana mu shiga, an nadkhula haram. Kun gani ku? Fana hartul hadiya makani, nan inda nake sai na yanka dabba. Kun ji yadda ake yi idan hisari ya faru, a inda kake ka ayyana nan ne ɗakin Ka'aba kawai. Ko yan fashi ne suka tsare ku, ku ci gaba da harkokin ku kawai, domin Allah niyya yake kallo, kuma ya ku riga kun yi. Summa halaltu, sai na fita daga harami. Summa rajatu, falamma kana min al'am al-muqbil, da shekara mai zuwa, kharajtu li aqdiya umrati, sai na fita don biyan umra. Fa ataitu ibn Abbas, na je gun Ibn Abbas, fa sa'altu, nace gonda kan na tafi na yi fatawa, ba ga bara abin da ya same ni ba, gonda na yi fatawa ba na kan na tafi. Fa qala Ibn Abbas, ya ce abdilil hadiya, fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amara ashabahu an yubaddilu hadiya alladhi naharu amal Hudaybiyya fi umratil qada. Ka samu wata hadaya yanzu ma, ka canza wata da ka ɗauki wata ka je da ita, domin manzo Allah sanda aka tsare shi ma aka hana shi shiga ɗakin Ka'aba, yayi hadaya a wancan shekarar, da ya kuma zuwa ma ya zo da wata. In kana da dama ka ɗauki wata yanzu ma ka je da shi. Ya fidiya. Littafi ya ƙare ni ka mujalladi nan. Lokacin ma ya ƙare? Littafi na inta ya sa na zo da ɗayan. Da saura ko za mu kwana? Alamin teku? Dukul Makka ne, ba wani abu ciki. Ya ake shiga Makka? Akwai minti 5? Minti 10? Babu dukulin Makka, ya ake shiga garin Makka in an zo za a tafi. To shi manzo Allah ya shiga ne ta kan tudu, ya fita ta gangare. Shikenan abin da hadisan suka karantarwa kenan. Manzo Allah ya shiga ta kan tudu, ya fita ta gangare. Kai kuma yanzu ta ina zaka shiga? Ba ta kan tudu zalla kake shiga ba, ta kan jirgi kake zuwa. حدثنا محمد بن عبيد حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن نافع أن ابن عمر كان إذا قدم مكة، ابن عمر إن يزو زي شيغا مكة بات بذي طوى ko ɗawan, tun yadda ka faɗi zai sai ya kwana a wani wuri ana ce masa zai ɗuwan, ba hotel ba. Ibn Umar wa gina hotel ma din lokacin ziduwa dajin Allah ta yusbiha, sai gari ya waye, wa yaktasila, sai ya wanka, sun mai yadkhulu Makka naharan, sai ya shiga Makka da ranar Allah yake shigarta. Wa yazkuru, yana ambato abun da yayin nan, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam annahu fa'ala, haka manzon Allah yayi. Manzon Allah da ya zo ya sauka a ziduwa ya kwana, kashi gari tukunna ya wanka ya shiga Makka da rana. Ba wanda ya shiga ka shiga Makka da daddare. Mafhum? Za ka yi shiga Makka da rana, za ka yi shiga Makka da daddare. Kawai nan ana ambaton yaya manzo Allah ya shiga ne. Wato ana mana bayani yadda ya shiga, ba wai ana nufin mashru'iyyar aikin sai ya zama haka ba. حدثنا عبد الله بن جعفر البرمكي حدثنا معن عن مالك ها وحدثنا مسدد وابن حنبل عن يحيى ها وحدثنا عثمان بن ابي شيبه حدثنا ابو اسامه جميعا عبيد الله بن عن نافع عن ابن عمر ان النبي صلى الله عليه وسلم كان يدخل مكة من ثنية العليا. من قال yana shiga Makka ta tudu, kan tudu, a wata hanya ana ce mata thaniyatul ulya, ta can ya shiga. Da ya zo fita kuma ya fita akasinsa kamar mai zuwa idi. Qala ya ayya ya anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yadkhulu Makkata min kada'in, da fathil ka duka, kafu din ka da da a kada, kaka ce kuda, takada manzo Allah ya shiga ta saniyatu batha. A saniyatu batha, a saniya shine hanya kan dutse, shi ake ce masa saniyatu. Dutse a ƙasa yake ko a sama? Wa yakhruju min athaniyati sufla, yana in ya zo fita garin Makka kuma ya zo garin barin Makka, yana tafiya ta hanyar ƙasa yake fita, wato ba ta hanyar da ya shiga da ita ba ne, alayhi salatu wassalam. Athaniyatu Makka wa hadithu Musaddad atammu. حدثنا عثمان بن ابي شيبه حدثنا ابو اسامه عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر ان النبي كان يخرج من طريق الشجره. من قال ان يزو fita ita ce thaniyatu sufla din. Man qala la fita ne ta طريق الشجرة ويدخل من طريق المعرس، kaka ce masa mu'arris, yana shiga ta mu'arras.
حدثنا هارون بن عبيد الله عبد الله ثنا أبو أسامة حدثنا هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: دخل رسول الله عام الفتح صلى الله عليه وسلم من كدا من أعلى مكة. Ka gani? Ta kan tudu, wato saman Makka ya shiga. Wa dakhala fil umrati min Kudan, a umra ya shiga ta Kuda. Qala wa kana Urwatu yadkhulu minha jami'an. Urwa kuma ta nan yake shiga shi ma, to yana bin koyi manzon Allah. Wa kana aktharu ma kana yadkhulu min Kuda, mafi yawa inda Urwa ya fi shiga ta Kuda ne. Wa kana aqrabu ma ila manzili, to masaukinsa yana kusa da wuri, shi yasa yake shiga ta wuri. حدثنا ابن المثنى حدثنا سفيان بن عيينة عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا دخل مكة دخل من أعلاها. In manzo Allah ya shiga Makka yana shiga ta kan saman dutsen can yake shiga. Wa kharaja min asfaliha, yana fita kuma ta ƙasa, alaihi salatu wassalam. Za mu tashi babin ɗaga hannu sanda mutum ya ga ɗakin Ka'aba. Abinda muka faɗa daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya haɗa mu lada, kuskure kuma a ciki Allah ka mana gafara. Ya Allah muna roƙo ka kawo mana sauƙi yadda. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akwai tambaya akan hadisin da muka karanta, wanda ya karye ko rashin lafiya, idan har shekara ya dawo ya maimaita wannan aikin hajji. To da dama za ka samu a yanzu kuma akwai wanda suke kwance ma a asibiti idan har sun je Makka kamun lokacin aiki, da zarar lokaci ya yi sai a kwashe su a tafi da su Arfa. Idan an gama suka dawo ba sa maimaita wannan a matsayin suna ana tafiyarwa a matsayin aikin hajjin su ya.
Ce ƙabil ne. Ba a gaya musu wannan aikin hajji da kuka yi ba cikakke ba ne. Ko? Alhali kuma ba cikakke ba ne. Abin da suka tafi kansa shine alhajju Arafa. Ko? Hajji kam shine Arafa. Amma dai duk mutumin da ya je aikin hajji yana kwance a asibiti, sai ranar Arafa aka ɗauko shi a ambulance aka zo da shi Arafa, ya san ba daidai yake da wanda ya fita ranar Tarwiya ya zo aka buga da shi a Mina, washe gari aka je aka yi da shi Arafa, kashe gari aka sauka da shi Muzdalifa, kashe gari aka tafi da shi Mina, aka je Jamarat, ya tafi je ɗawaful ifada. Duk abin da muka karanta a bayan nan bai yi ko ɗaya ba sai Arafa. Ashe kuma hajjinsa cikakke ne? Na? To me yasa Annabi bai bari kawai yana Arafa ya jawo ba? Ka fahimta? A taƙaice talauci yana damun mu. Idan aka ce za a kallafa wa mutane wannan, wani mutumin da ya je bai da lafiya, bai yi wa'annan duk manasik ɗin ba, ba ka ce masa bai yi aikin hajji ba, ko ba haka ba? Amma hajjinsa ba cikakke ba ne. Yaushe in ka ce masa hajjinsa bai cika ba, ina zai kwakulo miliyan 8 ko miliyan 10 kuma wata shekara? To ka san wannan takuran ita take sa sai a saye abun, tunda alhajju Arafa ne, Allah ya karɓa. Ko kamar mutumin da aka biya masa da dukiyan haramun sai ya je aikin haji, aka ce eh, ya je aikin haji, in bai samu daman zuwa ba shikenan, yana nan a cikin, wato shi ma ya cika buniyal Islam ala khamsin, hajji baitullahi ya shiga. Ko ba gane ba? Amma fa idan ya sake samun dama da zai je aikin haji yanzu ne zai je sauke farilla. Me ma'ana magana? Wancan ka me yayi? Magana ɗaya ce. Yanzu da mutane nawa suke zuwa da dukiyan haramu? Ana gaya musu hajjin su bai ba? Amma a ilmance a rubuce yana nan. In ya samu dama ya je ya sauke farali. Wancan din in bai samu ba kam ba a ce mai bai sauke farali ba. Wato kamar ruwan alwala ne wanda aka yi istimalinsa, an yi alwala an gama, ruwa ya rage a buta, ko an yi wanka an gama, ruwa ya rage a baho ko a bucket. Kun ji? To yanzu in lokacin sallah ya yi, wa zai hana ka amfani da wannan ruwan? Amma suka ce makruhi din akwai wani, yukrahu ma wujudi gairihi. In ga wani ruwan to makruhi ne kai amfani da wannan. In ba wani ruwa fa, shine ya faru a can. In ka sake samun dama ka je ka sake farilla, in baka samu ba ɗauki wancan din, Allah shine masani. Ka fahimta? Domin karɓan aiki shine Allah, mai karɓan aiki shine Allah. Amma dai abin da aka ɗora mana a na shari'a a koma a yi din shine in an samu dama. In ba samu ba ɗauki wancan din a ci gaba da gaya masa alhaji abunsa. Bismillah. Alaikum salam.
Malam, wani ɗan uwa ne yake son tambaya.
Na'am.
Akwai malami Masa me yasa zai ai tunda sana'ar kenan. To da ya gama kenan shine ya fara biyar da wasu bayanai akan cewa musulmai yanzu ba su da siyasa na addini, saboda in sun tashi wanda kake zaune da su sai ka dinga ce musu arna, ka dinga ce musu kaza da kaza, kalmomi masu tsauri wanda ba zai sa su so ka ba. Sannan kuma ya ci gaba da cewa a cikin Alƙur'ani Allah ya ce ya bani Isra'il inni faddaltukum, ya ce ba wanda aka gaya musu sai
Yahudu da Nasara.
Eh. Sannan kuma ya sake cewa Attaura ne ko Injila, ya ce kalmominta guda miliyan 1 ne, alhali Ƙur'ani kuma yana da 6,000 da nawa da nawa da nawa.
Kaga wannan fa so yake juya mu koma
Sai na ga abun ina bin shi, sai na ce to wannan ni abun da na sa a raina ma bin shi sallah, sai na ga ban san ina ya dosa ba.
Shi wancan malami ne yake faɗa wannan?
Malami yana jan sallah.
Amma daga ina ya zo? Daga Jos ne?
Ni dai a nan na san shi. To sai na ga Sallah ma gaskiya.
To. Wannan akwai abin da ake ce masa istishraqi ko akwai mustashriki, akwai mustashriqai. Kun fahimta? Wannan tsarin da Yahudawa suke bi yanzu a curriculum ba na fa na Jaziratul Arab ba. Kun san kuma manhajin karatu shine curriculum na ƙasa, ko ba haka ba? To curriculum yanzu na ƙasashen Jaziratul Arab duka, ko kun san Yahudawa ne suke tsara shi yanzu? Kuna da wannan labarin? Yahudawa suke tsara shi saboda me? Kun daɗe kuna ji Yahudawa suna cewa sai dai a cire ayoyin da suke muzanta su a cikin Qur'ani. Kun taba ji ko ku taba ji ba? To tun da ba su samu abun yin sa direct ba, suna yin sa ne indirect. Shi bai Yahudi in zai yaƙe ka, ba zai yaƙe ka in ya tasan mayaƙar ka gaba da gaba, ya ga abun zai kawo mai mutane za su iya gane me yake nufi, to zai ɓuya ya je samu ƙaninka, sai haɗa ku faɗa, sai ya taimaka wa ƙaninka, sai ya samu nasara kanka. Daga baya sai ya kashe ƙanin. Haka ne? Wannan maganar ta yi kama da istishraqi. Domin ne ayoyin nan cewa Attaura Allah ya fifita su, ya fifita Yahudu Nasara, ya kuma tsine musu a cikin Qur'ani. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila, su ay bani Isra'il, ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam, dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labi'sa ma. Allah ne ya tsine musu. Tara kathiran minhum talon minhum. Allah ya faɗi hatta yanayin da mutane suke yanzu, musamman na shugabannin ƙasashe. Fatara alladhina fi qulubihim maradun yusari'una fihim. Allah ya za ga waɗanda zukatansu suna da rauni na rashin lafiya, na rashin cikakken imani, suna yawan koma gudu su koma bayan kafirai. Me dalilin su? Yaquluna nakhsha an tusibana da'ira. Ai za su mana takunkumin kare tattalin arziki, shine yakhsha an tusibana da'ira. Za su kare farashin manmu, ina za mu ya kai shi ne kasuwan duniya? Na yanzu duk abun da ƙasashen Kuwait da Saudiya da Qatar, gwanda ma Qatar tana ɗan motsi kaɗan kaɗan, da Imarat, duk abun da suke jin tsoro kar ƙungiyar sai da man fetur ta duniya OPEC ta hana su kai gangunan da aka ɗiban musu na dukkan shekara. Wani babban abun da suke jin tsoro kenan. Sannan sun yi kadarori manya-manya a Paris, sun yi a New York, sun yi a abin nan Manchester City. Haka ne? Suna jin tsoro dimo sun dan fara juya musu baya, za su karɓe kadarorin kaf, don dama garin su suke, kuma inan kadarorin su ne ƙarfin su. Haka ne jama'a? Saboda haka tsarin jiya jiyan nan, jiya jiya da nake na gaya muku ni ina yi yawan bin siyasar Gabas ta Tsakiya, domin senta ne na musulunci. Mu Turawa fada da mu yunwa ne, fada da mu ta yunwa ne muka yunwa Mu dinga kashe 'yan uwanmu. Wannan shine faɗa suke da mu. Ko kun gane ko ba gane ba, haka suke mu'amalanta mu. Kowa ya san me yake faruwa yanzu a ƙasar nan, haka ne? Musa yanzu dan Allah, wanda suka kashe sarkin Gobir Turawan yamma ne? Yorubawa ne? Inyamurai ne? Mutanen ƙasarsu ne, haka ne? Al'ummar da take cikin wannan yanayi yau ce sake da wani tunani akwai? To mu kuma ba a kashe mu ba, amma yunwa tana kashe mu. Kai da kake faman ka samu breakfast kwana 2 3 baka yi ba, kai wani tunani gare ka? Duk tunaninka yadda za a yi breakfast ne. Kun fahimta? Wancan maganar da yake faɗa, Ƙur'ani ya yi bayani, Yahudawa sun ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, mu ‘ya'yan Allah ne, mu ne kaɗai Allah yake so. Allah ya bari bai musu raddi ba? Ya musu raddi. Qul falima yu'adhibukum dhunubikum bal antum bashar mimman khalaq. Kuma mutane ne kaman kowa, ordinary person kuke kuma. Amma duk da haka manzo Allah bai bayyana mana cewa yanzu wannan maganar da yake yi, huɗuba ta musamman aka yi haramin Makka, huɗuba ina da ita, Abdurrahman Sudaisi ya yi ta, huɗuba musamman akan muwalatul kuffar. Muna tsanantawa ayoyin alwala wal bara da muke karanta su da sassauci ya kamata. Manzon Allah yadda ya mu'amalanci Yahudu da Nasara ba irin yadda muke mu'amalanta su ba. Wato ana so a yi gyaran fiska, ko ba gane ba? Manzon Allah ma ƙarshe ma ya yi surakanin manzon Allah ne, na me za ku yaƙe su alhalin su suna surakanin annabi ku? Kaga in sunna kuke so da gaskiya, ya kamata ku girmama surkin manzon Allah. Haka ne ko ba haka ba? Ina da hudubar, duk wanda ya musa zan sa mai. Me yake cewa? Manzon Allah ya auri Maimunah bintul Harith al-Hilaliya, kuma iyayenta Yahudawa ne. Saboda haka su Yahudawa surakanin annabin ku ne kuma su? Me yasa surakanin annabin ku ne kuke kin su? Me yasa annabi bai ki su ba har ya auren musu? Wannan da Allah shubha ce ko ba shubha ba ce? Da annabi ya auri Maimunah bintul Harith al-Hilaliya, bai yaƙe su a Khaibar ba? Na bai yaƙe su a Banu Qainuqa ba? Bai fatattake su a gidaje su, wa auratakum ardahum wa diyarahum wa amwalahum wa ardan lam tad'uha ba? Bai musu wannan ba duka? Amma duk da haka yanzu allazina fi qulubihim marad. Wannan ka sani umurni ne daga gwamnati don a sassauta. Limamin huɗuba ta aikin haji na 2022, shekara nawa yanzu? Shekara 2. Babban malami ne da Abdal Alu Sheikh ne yake yi huduban haji ba? Ko sa Abdal Alu Sheikh babban malami ne makahu, shi yake huduban harami. Haka ne ranar Arafa shi yake kuma yake, domin shi ne muftin mamlaka. A shekarar da na ambatan nan, wani malami aka ɗauko aka sa ya yi hudubar, ya fi kowa jituwa da Yahudawa a duniya. Don a gwada muku an fara ɗabbaka mu a aikace. Trump, na ji da kunne na yana cewa Muhammad bin Salman shi ne babban makaminmu yanzu a gabas ta tsakiya. Wallahi na ji shi yana cewa, na yi hira da shi, in ji Trump, na yi hira da shi, ya ce mini shi fa iyayensa Yahudawa ne, mahaifiyarsa ba Yahudiyar ƙasar nan Afirka, a cikin ƙasashen Afirka nan, Somalia. Saboda haka shi Muhammad bin Salman mu riƙe shi a gabas ta tsakiya, zai mana amfani. Wallahi na ji wannan hirar na. Na'am, saboda haka Bayahude yana da shiri, wallahi. Shirinsa ba irin shirinmu ba ne. Ya san musulunci gaskiya ne. Abin da ya sa suke matsawa kan kada Falasɗin ta sake motsawa, kada wa'annan matasan 'yan Hamas ɗin nan su samu wani motsi a duniya, sun ga suna riƙe da sauran alaman haƙiƙanin musulunci a zukatansu. In ban da su yanzu, wa zai yadda ya mutu akan addininsa a ƙasashen Jaziratul Arabi? Wa zai yadda na ya ce zai ja da Bayahudi a duniya yanzu? Wa zai ja?
To su wayannan sai aka ce su 'yan ta'adda ne. Don kai musulmi kai ma ka ƙyamace su. Da daɗewa na ji wani profesa yana cewa, wani mai bahasi a duniya, ya ce ƙasa biyu take yaƙan Falasɗin, ko duniya ta ƙi ko ta yadda, ƙasa biyu ce, Masar da Saudiya, su suke yaƙanta. An biya Masar a 2009 aka biya ta kuɗi biliyoyin daloli saboda ta toshe wato mashigar Rafa. Mashigar Rafa da a buɗe take, domin asalin kudancin Falasɗin da kudancin Isra'ila, Isra'ila ba ƙasa ba ce, kudancin Asƙalana ne. Ina ne Asƙalana? Mahaifar Ibn Hajar. Yanzu tana nan ƙarƙashin Isra'ila. Asƙalana da ƙofa ‘yan uwan juna ne, suna shiga da fita tsakaninsu. Misra ta buɗe musu, suna yin komai. Yanzu an toshe, an biya Masar kuɗi ta rufe boda. Haka ne ko ba haka ba ne? Ganin ka kai yanzu da Saudiya da Masar sun haɗa kai, su ne manya gabas tsakiya, su haɗa kansu, sauran Larabawan Qatar da Imarat, su ne Dubai, da sauran su Oman, su Bahrain, Jordan, Syria, Lebanon, Iraqi, Saudiya, ba su ne Larabawan ba? Su mutum miliyon 400 ne da 20 da wani abu. Dukkansu harshensu ɗaya ne, Larabci. Dukkansu Allah ya musu arziki, in ma diamond, in ma petroleum, in ma gas. Ba Yahude ya sani wannan ɗukin da yake haɗe guɗayen nan, idan suka zama tunaninsu ɗaya ne, harshensu ɗaya, ƙarfinsu ɗaya, za su iya fuskantar NATO ko ba za su fuskanta ba? Idan suka fuskanci NATO, suka janye man fetur da suka kaiwa OPEC, kasuwan OPEC ɗin kanta karyewa za ta yi, domin da man su ne OPEC ɗin take rayuwa. Kun gane? Shi yasa suka shiga tsakaninsu, suka wargaza su, don saboda kar ma su zama suna da tunani da za su haɗa ƙarfi da ƙarfe su fuskance su, domin in sun fuskance su za su samu nasara kansu. Wannan shine dalili. In ka gane to, in baka gane ba, abin da yake tafiya kenan a siyasar duniya. Ni kam ina bibiyarsa, kuma abun dole ya dami mutum. Lalle inda ake tafiyan nan, in ba ta Allah ba, in ba ta Allah ba, Yahudawa sun gama da mu. Kan dama shara ce Afirka. Mu ina in kai noma, in ka tara amfanin gonan ka cire, me ya rage a gona? In ka sa mai wuta fa, ko hadirin ruwa ake bari mutum sai ya gama gona nan kaf. Mu kan ba bakin mu allafna shay'an, mu in banda hayayyafa mun haifu, to za mu ina za mu tsaya da yaya? Yunwa za ta kashe mu da mu da yayanmu. Tana yi ko ba ta yi? Yanzu aka fara. Kuma munan Afirka yanzu, in ba ta Allah ba, za mu ɗanɗana kuɗar mu ta shekara 35. Ni na ga muku wannan. Sai ta Allah. Ai akwai ta Allah. Haka ne? Ta Allah kuma ta girmi ta kowa. Menene dalili? Dalili guda biyu ne. Na farko, juyin mulki da ake yi, sojoji su ƙwace mulkin ƙasashen Afirka, musamman yankin Sahel. Wannan laifi ne a gun Turawa. Me yasa sojojin suke yi? Akwai abin da suka gane, 'yan siyasan suna sai da al'ummarsu. An gama shiniki, an kammala a Niger, sojoji suka gane, suka juyin mulki, aka fasa shinikin, suka ɗauki harkar suka mayar wa Rasha. Sa zauna lafiya da Amerika da Ingila da Faransa? Za su zauna lafiya? To wannan aka ce tun da kun yi haka, Najeriya ku ne manya a Afirka, maza ku je ku hana wannan abu. Abun da muka shirya ya fa ɓaci fa. Ku je fa ku ja kunnen su fa. Kun ji ko? Najeriya tashi za ta yi. Mutanen Najeriya suka tashi ca, talakawa suka ce ba su yadda ba, yaƙan Niger yaƙan Najeriya ce. Haka ne ko ba haka ba? Aka yi ta bugawa, ƙarshe aka bar sojojin, ba abin da suke so ba. Ok, Najeriya mun ba ku assignment, kun ƙi ko za ku ci ubanku. Na'am. Wannan failing da Najeriya ta yi da kuma abin da Buhari ya yi sadda ba na kamun suna, wannan ya kama dalili ne.
Ya je ya haɗa kai da China, ya ce yana son naira ta yi amfani a China. An yi wannan ko ba yi ba? To wannan ma tsokana ce ta biyu da Bature ba zai iya yafe muku ita. Ok, ashe kun fara tunani? Hankalinku ya fara dawowa jikinku? Dalar da tun bayan yaƙin duniya na biyu, Turawan yamma suka haɗa baki ya zama yaƙin duniya na uku a dala za a yi shi. Kar wani kuɗi na duniya ya sake amfani, ya sake saidara akan dukkan dauloli sai dala. Tana yi ko ba ta yi? Wato kenan yanzu duk tattalin arzikin da yake Najeriya, duk business da ake Najeriya tsakaninta da China, in fa dala bata shiga ba, America ta fita tutan babu. Haka ne ko ba haka ba? Wato China ta buga kaya, Najeriya ta siya da naira a China. Me America ta samu ciki? Ok. Wato za ku kashe mu kenan. To gwanda ku mutu ku. Kun ji? Laifuka guda biyu. Wannan laifukan sai mun ɗanɗana kuɗanmu a kansu. Gashi kuma an fara. Amma ta Allah na nan ko? Ina na Allah kuma? Ta Allah ta fara. Wannan ina, wannan tasu ta fara, ta Allah na nan, ina mutanen Allah? Na'am, inda mun samu na Allah sun dawo wa Allah. Sai ta Allah ta zo. Allah ya ce zai taimaka mana ne in mun kasance muna riƙo da addinin. Ko? Wala tahinu, wala tahzanu, wa antumul a'launa. Mata? Mata? In kuntum Najeriyun? Kuntum mu'minun? Allah ka ba mu ikon dawowa na Allah. In mun samu dawowa na Allah, Allah zai kawo mu mafita. In mun roƙe shi zai amsa mana. Talakawa waɗanda ba su ji ba su gani ba suke ɗanɗana kuɗansu da wannan, in su roƙi Allah zalunci ne. Allah yana karɓan addu'an wanda aka zalunce shi. Saboda haka mu Allah an zalunce mu, Allah ka ɗaukan mana haƙƙin. Wannan maganan ma da nake faɗarta, abin da ya sa na faɗe ta, ni na san ba bakin komai nake ba. Amma faɗarta ma hatsari ne. Hatsari ne, wallahi hatsari ne. Amma ni na san sauti na ba inda zai je. Shi yasa na faɗa, ba don haka ba, ba zan faɗa ba. Wanda ya faɗa ma kwanan nan abin da ya samu Sarkin Gobir nan wata magana ya faɗa. Haka ne? To, ni da Sarkin Gobir ɗaya ne? Shi ma kun ga abin da, wato, okay, kai fa sarki ne, ka san me yake faruwa a ƙasar ka kenan fa. Ka fara bayyana sirrin da ƙasar take ciki, to ba za ka rayu ba. Shugaban ƙasa na yanzu an ba shi labarin yankin nan na, wato yamma maso, me cikin suke ce masa? Arewa maso yamma ko? Halin da ake ciki na maganar rashin zaman lafiya. Wani alkawari ka ɗaukan mana in ka samu madafar iko? Ya ce, ai in na ɗauki alkawari a nan kashe ni za a yi nima. Wallahi haka ya ce. Wato al'amarin ya fi ƙarfinsa. Tun kan ya hau ya san ba zai iya magance abun ba. In ko ya ce zai magance abun, sunansa ba shugaban ƙasar Najeriya ba ne, gawa. To wa zai gyara? Sai Allah. Allah ne kaɗai. Yasa wallahi ba kowa ma za ya kashewa wurin a zauna lafiya. Saboda abun da Allah ya arziki a wurin akwai masu bukatansa. Ni kam da irin nawa ƙaramin tunani, ku ta ɗiban abun kuma na, ka ku kashe mu.
Ba za ku bari ba ne, malam.
Nan ba za ku bari ba.
Ba za ku bari.
Yanzu musamman graduate, yara matasa da suka gama jami'a, wasu sun gama masters, wani ma ya gama PhD, matashi ne, ya san duk abun da ƙasar take ciki. Haka ne? Kuma su iri-irin sun kai miliyan 5 ko 10. Kuma su jininsu da caji yake. In sun bari ba a samu iri wannan tunanin ba, ba za su ta sama Turawan ba ne kake tsammani? To wannan shine dalili. Wallahi in ba mun tsaya mun dawo Allah ba. Na gaya muku nan baya, abu mu kam kawai Allah ne. In mun dawo Allah, za mu samu mafita. In ba mu dawo ba, ba rana fita. Mu dai mu dawo Allah. In mun dawo Allah, Allah zai mana. Shi ya fi ƙarfin Bature, ya fi ƙarfin tunanin Bayahudi, ya fi ƙarfin tunanin Nasara. In ba haka ba, muna da matsala a ƙasar mu. Ya Allah, muna roƙa kawo mana sauƙi. Allah mun tuba, Allah kawo mana sauƙi. Allah mun tuba, Allah kawo mana sauƙi. Ya Hannanu, ya Mannanu, ya Hannanu, ya Mannanu.
برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله، ولا تكلنا إلى نفوسنا طرفة عين، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. يا ميسر كل عسير، اللهم يسر لنا جميع ما عسر علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.